Abokiyar gaban mace ba kamar mace 'yar uwarta. Shi yasa idan mace tana da yawan ƙawaye, to za ta ringa kuskure a rayuwanta because za su ɗora ta a keken ɓera. Zan ba ku misali, lokacin da nake diploma ɗina a Nasarawa 2010, around 2010, lokacin da nake diploma na 2010, 2012, something like that. To an zo za a zaɓi class rep, monitor a class, sai HOD mu ya ce a zaɓi mace ɗaya da namiji ɗaya su fito takara. To kuma a wancan lokacin mata sun fi mu yawa a aji, mata sun ninka mu sau biyu zuwa uku. To sai gaba ɗaya da aka yi zaɓe, sai matan gaba ɗaya suka zaɓi maza, suka zaɓi namiji. Gaba ɗaya suka zaɓi namiji. Sai namijin ya kada wannan mace. Abun nan ya sa ni tunani because sai na zo na samu wata, sai na tambaye ta. I know, na san answer, amma ina so in ji answer daga bakin mace ne. Na san meye dalilin da ya sa mace ta zaɓi namiji, amma ina so in ji dalilin daga bakin mace. Sai na samu wata yarinya na tambaye ta. Na ce, "Da Allah za ki iya gaya min meye dalilin da ya sa ke kika zaɓi namiji instead of 'yar uwarki mace a class?" Sai ta yi dariya ta ce, "Ai abokiyar gaban mace 'yar uwarta ne mace." Ta ce min, "Bari in gaya maka wani abu. Idan da mace ne ta ci wannan zaɓen, da za ta mana girman kai, da ba za ta ƙara kula da mu, za ta nuna ta fi mu." Ta ce mu mata muna da girman kai. Mu ba ma son mace ta fi mu, ba ma so 'yar uwarmu ta fi mu. Ko kaya ta sa, ko ɗan kunne ta sa, ko wani abu ta sa, za mu fara competition, za mu fara tsananta. Sai ta bani misali, ta ce min yanzu misali mace ta zo wucewa, idan ta ga taron mace ba ta ce musu ina kwana ba, ta gaishe su, za ta sa kai ta wuce. Amma idan kai namiji ka zo wucewa, za ka gaishe da ɗan uwanka namiji saboda kai maza suna da sauƙin kai. Already na riga da na san answer. Ta gaya min kuma abin da ke zuciya na 100% kuma haka ne. So ita mace abokiyar gabanta mace ne saboda me? Su suna da nuna kishinsu da nuna competition ɗinsu ko a zuciya. Shi yasa idan mace misali, ko da a ce addanta ne, ko da a ce tana da sister, mamansu ɗaya babansu ɗaya, idan wannan ƙanuwanta ta samu wani wanda ya fi saurayinta, ko kuma addanta, that is sister ta, ba ta samu saurayi ba, ita tana da saurayi. Idan kai kana neman ta, in kai wasa soyayyarka zai rushe because za ta ringa ba wa ƙanuwanta shawaran cewa ta rabu da kai. Me dalilin? Shine ita ba ta samu saurayi wanda za ta aura ba, ba ta samu mijin aure ba. Ya za a yi a ce ƙanuwanta ta riga ta aure? Za ta ringa mata zagon ƙasa. Za ta ringa mata zagon ƙasa. Saboda me? Ba ta son ƙanuwanta ta auri wanda ya fi saurayinta ko kuma ta auri wani wanda ita ba ta samu miji ba, ba ta so ta riga ta aure. To su mata suna da wannan a zuciyarsu. Shi yasa kar ka yarda ya zama na cewa matanka tana da yawan ƙawaye mata ko kuma budurwanka tana da yawan ƙawaye mata, akwai damuwa saboda za ka iya rasa ta ko kuma za ku ringa samun damuwa. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.